فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Lahadi 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan a cikin suratu Saba. Jiya mun tsaya aya ta 24, yau kuma za mu tashi aya ta 25. Qul la tus'aluna amma ajramna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Wannan sura, kamar yadda bayani, sura ce ta Makka mai tabbatar da tauhidi da kiran mutane zuwa ga tashin alƙiyama da da'awa, don duk abin da ya shahi tauhidi ya shahi da'awa da kiran mutane zuwa ga tauhidi. Don shi bayan kai kana da tauhidi, to ya kamata ka kira mutane, ka kira su da sauƙi, ka kira wasu da kaushi, ka kira su da hikima, ka kira su da za su fahimta. Hikima ita ce a aza komai bagire ne, wani lokaci a kira da taushi, wani lokaci a kira da tsanani. Kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, sai ya kasance cewa an sa hikima an yadda ya kamata. Don shi ayar da ta wuce ta ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Jiya mun yi wannan bayani na cewa yana ɗaya daga cikin uslubin da'awa irin wannan uslubi na kawa mutane da taushi, ka nuna baka zarge su ba, amma dai abin da nake da abin da kuke ba daidai ba ne, dole ɗayan mu na akan gaskiya, ɗayan mu na akan bata. Sai Allah ya ci gaba da cewa kul, ka ce musu, la tusaluna amma ajramna, ba za a tambaye ku ba akan laifin da muka yi. Yanzu mun kuna ganin laifi ne muke, mu da ke da'awa zuwa ga tauhidi, mu da ke bauta ma Allah shi kadai, mu da ke cewa a babbautar gumaka, mu da ke cewa imani da tashin alkiyama, mu da ke cewa imani da annabta da risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to la tusaluna amma ajramna, ba za a tambaye ku game da laifin da muka yi na yin wannan da'awa ba.
Ba za a tambaye ku game da laifin da muka yi na kira zuwa ga tauhidi ba da yin tauhidi. Don haka in an je lahira ba a tambayar ku. Wala nus'alu amma kuntum ta'maluna, kuma ba za a amma ta'maluna, kuma ba za a tambaye ku abin da muke aikatawa ba. Wannan shine lakum dinukum waliyadin. Akwai lokacin da musulmi suna buƙatar irin wannan da'awar ce ta lakum dinukum waliyadin. Ku ku yi naku addini, ku bari mu yi namu addini. La tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'maluna. Ba za a tambaye ku kan laifin da muke ba, kuma ba za a tambaye ku kan abin da kuke iyawa ba. Idan musulunci yayi ƙarfi da iko amsar jizya, a wannan lokacin sai ya farlanta amsar jizya. Amma ayoyin Makka duk haka suke. Fa'rid anhum wasfa, ka kauda kai ga abin da suka yi maka, ka fita batun su. La qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'maluna. Lakum dinukum waliya din. Wannan duk uslubi ne na surorin Makka lokacin da musulmi suke haɗe da waɗanda ba musulmi ba, ko ƙarfin su ɗaya ko kuma an fi musulmi ƙarfi, to duk irin wannan uslubin ake yi na da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah na bi ta wannan fanni. Idan musulunci ya yi ƙarfi zai shi ga gwamnati, to dama ya wajabta ma musulmi su ba da zakka, wanda ba musulmi ba ba a wajabta mai ya ba da zakka. Don haka su kuma sai aka wajabta musu su ba da jizya. Don haka kaga musulunci ya nuna ƙarfi ne a kansu. Ba daidai ba ne a ce akwai gari kaza musulmi na da biliyan 1, wanda ba musulmi ba yana da biliyan 1. Duk shekara ana ansar zakka ga wanda an musulmi, shi kuma wanda ba musulmi ba a ce a tunda ba musulmi ba ne komai ba a amsa gare. Kaga ana kore mutane daga musulunci da suke son kuɗi kenan ko? Mutum ya san yana da biliyan 40, duk shekara a ce sai ya ba da biliyan 1 a matsayin zakka, shi kuma wanda ba musulmi bai ba da ko sisi. To wannan fa yana iya karkata zukatan mutane da yawa, ko wani yana son ya musulunta ya ce yan musulunta an mai kuɗi za a yi. Don haka sai ya zan don dole suna ba da jizya. A muƙabil jizyar da suka bai su kuma wata abin da ake musu da ita, gwamnati na samun musu tsaro, ba za a zo a yi wasoson dukiyarsu ba a ce tunda ba musulmi ba ne za a tsare dukiyarsu, za a tsare rayukansu, suna da incin kai ƙara kotu, za a samu musu ruwa, za a samu musu hanyoyi, za a samu musu duk abin da ake samun mu mutane wanda suke musharaka da shi. Titi ɗaya musulmi da wanda ba musulmi ba ka bi, rijiya ɗaya suke shan ruwa, tsaro ɗaya, 'yan sanda ɗaya ke tsare su da sauransu. Haka in an ce su ba da jizya to ba a yi laifi ba. Kaga lokacin da musulunci yake da ƙarfi kenan, shi ma adalci ya yi musu. In musulunci yana da ƙarfi ba cewa kai to duk dukiyarsu a an shi ba, ko cewa kai a tilasta su sai sun zo sun yi musulunci, ya ala ikraha fid dini. Wannan an saka suwa a Bakara, sura ce ta Madina ko aka saukar da ita, babu cilas, babu mai cilasta musu. Lokacin da ku kuka fi musulmi ƙarfi, to la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'maluna, lakum dinukum waliya din, fa'arif anhum wasfa. Duk abin da ake cewa annabi kenan, a kauda kai, a ƙyale su, a fita batun su, a yi musu kaza, su yi addinin su kuma ku yi naku. Ba za a tambaye ku laifukan da muka yi ba, kuma ba za a tambaye ku ayyukan, ba za a tambaye mu ayyukan da kuka kasance kuna aikatawa ba. Yanzu musulunci adda ƙarfi, shi adda adalci, shi ya samar da tsaro, shi ya samar da hanyoyi, shi ya samar da abinci, shi ya ba da kariya a yi noma. To waɗanda an musulmi dole sai sun ba da zakka, waɗanda ba musulmi ba ba a cilasta su ko yanzu sai sun musulunta, ba a cilasta su sai sun bi kowane addini, amma dole sai sun ba da jizya. Wannan jizyar ita ake ansa domin a kare su. Kuma wannan haka yake ko yanzu da duniya ta ci gaba, ko wace ƙasa ana biyan haraji. Duk da kati ka sayi na waya sai an cire VAT, duk da kuɗi a banki in kuɗi gare ka suka yi wata ɗaya sai an turo ma an cire ma gwamnati na ta haraji. In kaya ka shigo da su sai ka biya custom duty. Kuma haka yake duk ƙasashen duniya. To wannan abin da ake biya shine jizya da ake azama wayanda ba musulmi ba, da jizya da haraji. Su wanda ba musulmi ba ana aza musu jizya akan kawunan su, sai kun biya wani abu da zai tsarewa duk wanda ke da hali kaza ke shigo shi sai ya biya kaza. Shi kuma haraji dukiya ce wata ta'allaka ga kuɗaɗen da ake kasuwanci da su, wayanda ake wajabta a biya. Ala kulli halin, wannan ayar usulubi ne na Makka na da'awa, a ce musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la tusaluna amma ajramna, ba za a tambaye ku game da laifin da muka yi ba, wala nusalu amma ta'maluna, mu kuma ba za a tambaye mu akan abin da kuka aikata ba. Ko da yaushe idan kana muhawara da wanda kuke so ya fahimta, ka bi mai da uslubin da ba dole ka ce kai kike da gaskiya ba. Jiya da muka yi wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'maluna.
Ji na farko, mu ko ku, ɗayan mu na bisa ga shari'a, ɗayan mu na bisa ga ɓata. Ban yanke ba. Ji, ba a tambaye ku laifin da muka yi, mu kuma ba za a tambaye mu ayyukan da kuka aikata ba. Sai musulmi suka jingina laifi gare su, suka jingina ayyuka ga waɗancan mutanen. Ba faɗuwa ba ne don ka yi tattausan magana domin wani ya fahimce ka. Ba faɗuwa ba ne don ka yi tattausan magana da kai da abokin husumarka. Ba dole ba ne kullum sai gaskiyarka ta fito. Kullum aka yi musu sai ka canye. Kullum aka yi musu sai ka canye. Wata ran ka canye zukata ya fi ka canye musu. Gara a zo da kai a tattauna sai a gane kai kana da halin ƙwarai, kana da taushi, kana da fahimta, kana baiwa mutane uzuri, you are good listener, kana saurare da kyau. Da a yi ta yi gardama, gardama, duk aka yi gardama sai ka canye. Bakin jini ka kai ma, duk aka yi gardama sai ka canye. Ka nuna kai ne kai ka fi kowa sani. To ko da kai ka fi gaskiya ko da yaushe, to bakin jini yake sawa. Amma idan aka fahimci wajen tattaunawa, kana da fahimtar la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'maluna wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, lakum dinukum waliya din. Sa fahimce ka, kai wani kana da kirki ashe, yana da fahimta, bai ba ra'ayin riƙau gare ba, yana bari wasu su fahimta. Wannan ka'ida ne a duk lamuran da ake tattaunawa, ko na duniya ko na lahira. Ba dole ba ne ko da yaushe sai ka canye musu. Sai Allah ya ce, kul yajma'u bainana rabbuna.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Tayyib, sai Allah ya ce, amma wannan maganar da nake muku ta wa inna iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, la tusaluna amma ajramna wa la tusalu amma ta'maluna, akwai faranar lahira da za a ta yi hukunci. Don haka in kai abda gaskiya, ko yanzu ana haka, ya ce na bakka da Allah, misali in ni adda gaskiya ko kai adda gaskiya zan jaye, amma fa ba nan ta tsaya ba, akwai sadda za a je a yi hukunci. To shine wannan ayat take cewa kul, ka gaya musu, duk da ka gaya musu magana mai taushi ta cewa ko ni ko ku ɗayan mu na bisa shari'a, ɗayan mu na bisa fata, kuma ba za a tambaye ku akan laifukan da muka yi ba, amma ba za a tambaye ku abin da kuka aikata ba, amma ku sani kul yajma'u bainana rabbuna, ku sani lalle Ubangijinmu zai hada tsakaninmu. Kuka ce musu ku sani Ubangijinmu zai hada tsakaninmu, thumma yaftahu bainana, sannan yayi muna hukunci, wa huwal fattahul alim, lalle shine mai tsananin yin hukunci kuma shine mai tsananin sani. Al-fattahu ya ce sunan Allah ne al-fattahu ko? Al-fattahu yana da ma'ana biyu cikin sunayen Allah. Na farko yana da ma'anar mai buɗi, Allah ya maka buɗi, ya kasance ka samu buɗi. Inna fatahna laka fathan mubina. Ya ka ce al-fattahu ana nufin mai buɗi, ana nufin irin buɗi da ake nan duniya, na ka samu nasara, na ka samu dukiya, na ka samu wani abu da a cewa wani Allah ya mai buɗi, shine inna fatahna laka fathan mubinan. Lokacin da Allah ya bashi nasara aka yi sulhun Hudaybiya, ya kasance cewa ai mai buɗi, an ya hukuncin da yayi a sulhun Hudaybiya su a daidai. Akwai al-fattahu ma'ana ta biyu shine mai yin hukunci tsakanin bayan shi, mai yin hukunci tsakanin bayan shi. Wannan aya shi take nufi, kul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al-fattahu al-alim. Can ƙarshen suratul sajda suke ta waya quluna mata hadha al-fathu in kuntum sadiqin, qul yawmal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wa la hum yunzarun. Kun ga wa yaquluna mata hadha al-fathu, suna cewa yaushe ne za a yi muna wannan hukuncin da kuke cewa za a yi muna, in kuntum sadiqin, inda gaske kuka yi. Qul yawmal fathi, kace radda za a yi wannan fata, wanda za a yi wannan hukunci, la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum. Kaga wancan ba budi ba ne, me yake nuni? Hukunci ne. Don shi Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya tai ya ce wa kadhal fattahu min asma'ihi wal fathu fi awsafihi amrani, fathun bi shar'in, fathun bi hukmin wa huwa shar'u ilahina, wal fathu bil aqdari fathun Thani, فالرب فتاهم بدين كليهما عدلا وإحسانا من الرحمن. Cewa wa kadhal fattahu min asma'ihi, haka nan al fattahu yana cikin sunayen Allah, wal fathu fi awsafihi amrani, abin da aka nuna da al fathu cikin sifofin Allah abubuwa guda biyu ne. Al fathu bil hukmi wa huwa shar'u ilahina, fati wato fatahi da zai da hukunci shine shari'a, Ubangijinmu ya hukunci, ya ce ranar lahira Allah ya yi shari'a, wannan yayi wuta, wannan yayi aljanna. Wa hadha al-fathu in kuntum sadiqin, qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wal fathu bil aqdari fathun Thani. Da fatahi da Allah ke yi na kaddarori, na kaddaro ma ka samu kaza, a kaddaro ma wannan shi ma fatahi ne na biyu. Fa rabbu fattahum bi dhaini kilayhima, Ubangijinmu fattahu ne da wa'annan abubuwan guda biyu, Na buɗi da yake wa jama'a da hukunci da yake wa jama'a. Adlan wa ihsanan min ar-rahmani, domin adalci da kyautatawa daga Ubangiji. Don haka al-fattahu yana da ma'ana guda biyu. Wannan ya wuce mu cikakke a cikin shirinmu da muka yi na dausayin sunayen Allah, wanda mun yi shi shekarun da suka wuce, cewa al-fattahu yana da ma'anoni guda biyu. Saboda haka nan al-fattahu yana nufin wanda ke hukunci tsakanin bayi ne, shine kul yajma'u bainana rabbuna, kace Ubangijinmu zai hada mu. Yaushe Ubangiji zai hada mu? Ranar alkiyama. Don shi wannan surar tana koya mana imani da ranar tashin kiyama. Thumma yaftahu bainana, sannan yayi hukunci tsakaninmu da ku. Wa huwa al-fattahu, Allah shine mai tsananin hukunci tsakanin bayinai, al-alimu kuma mai tsananin sani. Qul aruni alladhina alhaqtum.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce qul, ya kai annabi Muhammad, har yanzu ka ce musu, kaga qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi, qul la tusaluna amma ajramna, qul yajma'u bainana rabbuna. Sai ta huɗu, qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka'a, ka ce musu su ku gwada min wai su wane kuka hada tare da Allah, su wane suka yi matsayin hada su da Allah. Tun sada muka faro suran nan muna faɗin wane ne Allah da irin hukunci ne, da irin iko ne, da irin baiwa ta ga bayi ne, ga irin yadda yake arziki ga bayi ne, ga irin yadda ya aiko manzanni ne, ga irin yadda ya tabbatar da za a tashi alkiyama. Wai su wane ne ni a gwada min su, su wane ne suka isa hada su da Allah? Shine kul, ka ce musu aruniyal ladina alhaqtum bihi shuraka, gwada min su wane ne kuka riskar tare da Allah a matsayin abubuwan bauta. Mi suka yi irin wanda Allah ke yi? Mi suka yi da aka hada su da Allah? Mi suka yi wanda ya kai a faɗi na Allah a faɗi nasu? Mi suka yi? Kalla, babu wannan magana, babu sam, babu, ba su kai ba, babu wanda ya kai hada shi da Allah. Huwallahu, shine Allah al-azizu, mabuwayi, wanda ya buwayi kowa a sama da ƙasa, al-hakimu, mai tsananin hukunci, mai tsananin hikima. Kaga babu wanda ya kai hada shi da Allah. Shine bayan duk Allah ya faɗi wannan abubuwan da yayi da irin kudura ta yi da baiwa ta yi, ya ba mu labarin yadda yayi da Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman da abin da ya nema gare su na su yi godiya suka yi. Ya gwada mana yadda yayi ni'ima ga mutanen Saba da yadda aka yi da su suka butulce. Ya nuna mana yadda shi ke arzitawa sama da ƙasa. Ya nuna mana yadda ya kamata a yi da'awa. Ya nuna mana shi zai hukunci ranar alkiyama bayan ya tara mutane. Sai ce a gaya mai wai su wane aka haɗawa tare da shi. Akwai wanda ya isa haɗa shi tare da Allah? Akwai wanda ya kai, akwai mai yin abin da Allah ka yi? Babu. Shine qul aruniyal ladina alhaqtum bihi shuraka. Kace ku gwada min su wane ne kuka riskan ma Allah a matsayin abokan tarayya, wanda har an kira su kira shi ku ce su ma a kira su, wanda an ce a bauta mai ku ce su ma a bauta mai. Kalla, babu wanda ya kai wannan matsayin, babu wanda ya yi wannan cincittar. Domin Allah bal huwallahu al-azizu, bari wannan magana, kalla ba gaskiya ba ne, bal bari wannan magana bai cincinta aita ba. Huwallahu, shine Allah al-azizu, wanda ya buwaye kowa, hukunci ne abin da ya yanke shi ke aukuwa. Al-hakimu, buwaya ta yi bata sa yana abubuwa irin wanda ɗan adam in ya buwaya yayi ya karya babu gaba ba. A'a, shi al-hakimu tare da hikima buwaya take tafiya. Don haka izza, a ce mutum ya buwaya, in bai da hikima bai da ilmi, to yanzu yana zalunci, yanzu yana abubuwan da ba su dace ba, yanzu yana nuna bunƙaye, yanzu yana nuna yafi wani, yanzu yana fidda haushi. Amma in ga hikima sai buwayar ta kasance ta yi amfani. Don haka bal huwallahu, ita batun wannan magana ta cewa akwai wanda za a haɗa shi tare da shi, shi shine Allah al-azizu, wanda ya buwaye kowa, amma tare da buwaye da al-hakimu, mai hikima ne kuma mai hukunci ne tsakanin bayan shi. Wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce tabbatun su da duk abin da suke faɗi. Kai, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba face game ga dukkan jama'a muka aiko ka, dukkan mutane. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tadrijiyan aka aiko shi ya fara da'awa domin a nuna muna uslubi na da'awa. Aka fara saukar sammai wa anzir ashiratakal aqrabi, kai kira, kai gargaɗi ga ƴan uwanka na kusa.
A lokacin ya tara mutanen Makka, 'yan uwan shi su Abu Lahabi, su Abu Jahali da sauran 'yan uwan shi su Abu Talib, ya tara su a bisa dutsen Safa. Ya ce idan ni gaya muku ga maƙiyanan za su zo su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Suka ce eh. Sai ce ana nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. To ni Allah ya aiko ni mai gargaɗi nake gare ku gabanin wata azaba mai raɗaɗi ta zo muna. Lokacin ne Abu Lahab ya tashi ya ce alihadha jama'atana tabban laka, tir da kai, don haka ɗai ka tara mu, mun aza wani abu ne za a rabawa ko wani abu ne na ƙwarai ka tara mu da shi. Allah ya saka samai ya tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Kun ga Allah ya fara mai haka nan cewa ya kira ƴan uwa ne na kusa. Daga nan sai aka sauka samai litunzira ummal qura wa man haulaha. Yanzu aiko ka ne ka kira mutanen Makka da waɗanda ake waye da su, waɗanda a kusa. Daga nan sai aka amso mai wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face ga dukkanin al'umma, bashiran kana mai bushara, wa nadhiran kana mai gargaɗi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ga dukkan jama'a ne. Wa uhiya ilayya hadha alqur'ana liunzirakum bihi.
Ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagh.
Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagh. An aiko ni da wannan Qur'ani domin in yi muku gargaɗi da shi ga duk wanda Qur'anin ya cimma. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya ku mutane, hakika ni manzon Allah nake gare ku dukkaninku. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam manzancin shi an aiko shi ga dukkan kowa, kamar yadda za mu karanta hadisi, babu annabin da aka taba aikowa ga kowa da kowa in ba shi ba. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Don haka shi aiko shi ba ga dukkan mutane ne ba, har ga aljannu. Al'alamin su ne mutane da aljannu gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullahi, Allah ya kara mishi yadda da shi da baban shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce utitu khamsan, an bani wasu abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadan min al-anbiya'i qabli, ba a ba kowa cikin annabawa ba kafin ni, ni dai aka ba wa'annan abubuwan guda biyar. Na farkon su, nusirtu bi ru'bi masirata shahrin, an nasartar da ni da tsoro tafiya wata ɗaya. In Annabi sallallahu alaihi zai je gari, kafin ya isa garin da tafiyar wata ɗaya, mutanen garin tsoro yake kama su. Wannan ɗaya daga cikin mu'ujizojin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Haka mutanen Tabuka, da ya je Tabuka ko yaƙi ba a yi ba, duk inda zaina haka wajen gehen Bahrain, duk inda zai je kafin ya kai da wata ɗaya, mutane za su ji ru'uba, za su ji haiba, za su ji girman wannan da aka aiko kafin ya iso da tafiyar wata ɗaya. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ta zama masallaci da kuma abin tsarki. Sauran annabawa dole akwai inda ake zuwa a yi sallah. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakatu salatu falyusalli, duk mutum cikin al'ummata da sallah ta riska yayi sallah duk inda ta cin mai. Wato in kuna tafiya tsakanin daga nan zuwa Kano, kuka tsaya wani waje cin abinci, babu masallaci, a shimfiɗa shimfiɗa a yi sallah. In kana tafi ɗaya cikin daji, cikin gonarka, lokacin sallah yayi, ka fuskanci alƙibla, ka yi alwala, ka yi sallah. In kana wani waje lokacin sallah yayi, ka tsaya ka yi sallah. Wannan ba yana nuna ga ka ga masallaci ba kana ji ka ce ai waju ilatiyal ardu, an sanya min ƙasa ta kasance, ba haka ake nufi ba. Ana nufin su al'ummomin da suka wuce ba su sallah, ba su bauta Allah sai wurin bauta. Ko yau mutanen da muke da su wannan ƙasa suna da wata rana keɓantatta da suke kwasowa su tafi wajen bauta. Ba ka ganin su da kake ganin mu cikin kasuwa, ai lokacin sallah sai kaga kowa ya kabbarta. Cikin kasuwa ana sallah can, ana sallah nan. Cikin ma'aikata kaga ana sallah nan, ana su baka ganin su haka nan, baka ganin su haka nan. Don shi a ƙasashen da suka ci gaba akwai abin da ake multipurpose prayer room ko multipurpose prayer room. Akwai inda ake sallah, kowa ke sallah, kowane addini sai a haɗe na ake sallah. Kamar misali a airport, na manya-manyan airport na duniya, Heathrow Airport da sauransu, duk akwai inda zaka iske ɗaki guda ne, in nan musulmi ke shiga yayi sallah, nan kirista ke shiga yayi sallah, nan bayahude ke shiga yayi sallah. In ka shiga waje duk mashiga guda ne, sai kaga da kaga an sa kafet ɗaya, biyu, uku, an sa abin alƙibla, ka san na musulmi ne. Gehe guda ga kujeru zamne da abin kiɗi, duk waje guda waje cikin hall ɗaya. Gehe guda kowa ne yake shiga da Hindu da waye. Wani bature wani ke ban labari, ya ce mai ina ne Multiple ya ce masallaci ne zaka ce, ya ce waƙa sallah in ba musulmi ba. In ka shiga wurin baka iske kowa in ba musulmi ba, kowa an aje ma waɗanda kujerun su, an aje ma waye, amma waƙa sallah, waƙa bauta in ba musulmi ba. Musulmi da so biyar a yini kullum yana shiga, kullum musulmi so biyar a yini ya shiga. Su kuma wayancan sai Lahadi suka shiga, kuma kowa da inda yake zuwa yayi bauta. Wancan sai Asabar suke shiga, kowa da inda yake zuwa yayi bauta, in bai samu nan ba bai yin nan. Kaga musulmi ɗaya suke da wannan abin, su suka ɗauki wannan, an saya musu ƙasa ko ina masallaci da abin tsarki. Za mu zo mu yi magana wurin taimama. Yanzu in ran Juma'a in ka je nan baka samu sallah ba, sai ka yi sauri ka je wani masallaci ka yi sallah. Mu ɗaya haka nan. Su wa'ancan in ran Lahadi ko ran Asabar in ka tashi inda ake an gama shikenan ka rasa sai wani sati. Babu mai da ya bi wani sallah cikin su. In dai ban samu ba nan inda muke yin bauta a ƙarfe 8 ake yi zuwa 10, ko da tashi bacci 10 ta yi, akwai masu yi 11, amma gaskiya ban zuwa can don ba can nake ba. Amma duk wanda bai samu sallah masallacin Juma'a ba nan ko hamsu salawati inda yake sallah bai samu ba, in ya ga wani jami'a aza bai tsayawa, in dai ba yanzu da yake akwai mutane masu kaushi da wuce iyaka ba, cewa baka biya kowa sallah sai ka san wane na, sai ka san kaza da kaza. Duk shari'a bata zo da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi fa ma adraktum fasallu, duk abin da kuka riska ku sallata kawai. Kuma mafi yawa kashi 98 cikin musulmin duniya haka suke. In ka je Makka ka iske ana sallah ka kabbarta, in ka je Andalus ka iske ana sallah ka kabbarta. Duk garin da ka je cewa za ka yi ina masallaci, ba cewa za ka yi dan wani mazhaba ba ne, dan wani gari ne, dan wani kaza ne, ina yake biya. Wanda suke da wannan tsanani mafi yawan su ƴan mazhaba Abu Hanifa sun fi kowa wannan tsanani da cewa ba su biya kowa sallah sai ɗan mazhabarsu. Sannan masu bi musu wasu ƙungiyoyi da muke da su a nan daga baya wanda suke tsanantawa wajen lamarin biyar sallah, ba ka biya kowa sallah sai wanda a ƙungiya ta yi ko wanda a daidai da shi ko wanda a fahimta ta yi. Duk Allah bai sanya haka ba, kuma wannan shi ya sauwaƙe ma jama'an musulmi lamarin su. Mutum na tafiya da mota, ya fito da kasuwa, ya fito da ma'aikata, in lokacin sallah in ya ga ana sallah sai ya fakin mota, sai ya shiga ya sallah ya tafiya ta, bai gama liman ba. Kila ko da ya zo ma masallaci ya cika yana waje ya sallah ta ya tafiya ta. Kuma wannan shine daidai da sunna. Wanda ta bayyana gare ka cewa bai da sallah in yayi ko ba a biya ta sallah, ta bayyana gare ka cewa bai iya sallah ba ko kuma bai da sallah in yayi, to wannan baya ka biya ta sallah. Amma kafin nan asali ga kowane musulmi shine tunda musulmi suka sa shi ya ba su sallah, to ya cincinta a bi shi sallah. Don haka Annabi sai ce an sanya min ƙasa dukkanin ta zama masallaci da abin tsarki. Don haka wanda bai samu ruwa ba ya yi taimama kawai, ƙasa abin tsarki ce. Wanda ya fi tsari ya yi amfani da sashen ƙasa shine dutse ya yi tsarki. Wanda ya bayan gari ya yi amfani da dutse ya yi tsarki. Don haka an sanya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa ta kasance masallaci da abin tsarki. Sai ya ce wa uhillat liyal ghanaim, kuma an halatta min ganima. Walam tahilla li ahadin qabli, kafin ni ba halatta ma kowa ba. Al'ummomin da suka wuce an yaki tsakanin musulmi da kafirai, idan aka ci nasarar kafirai duk abin da aka tara na dukiyarsu sai dai wuta ta zo ta canye, amma baya halatta kowa ya ɗauki wani abu. Amma wannan al'umma sai aka halatta musu ganima cewa su ɗauka. Sai Annabi ya ce na uku kenan. Na huɗu, wa utitu shafa'a, sannan an bani ceto. Ni ranar alkiyama an bani ceto. Jiya mun faɗi yadda ake wannan ceton. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sujuda ƙarƙashin al'arshi, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, sai Allah ya ce irfara saka wasal tuqa washfa'atu shafa. Sai Allah ya mi alƙawari zai bashi ceto, amma an ji lahira Allah zai cewa tashi kai ceton wanda za mu baka ka ceta. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi wa bu'ithtu ila an-nasi amma. Kowane annabi ya kasance ana aika shi ga mutane ne dai, ni kuma aka aika ni dukkanin mutane. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Saboda haka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kowa. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Don haka aiko shi ga mutane ne da aljannu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma rahmatai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ta haɗin mutane da aljannu hatta da mala'iku. Domin mala'ika Jibril ba a ce mai muta'in thamma amin ba sai da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka wannan ayat Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba face ga dukkanin mutane. Me aikinka in ka zo? Bashiran, ka yi bushara, ka ce wanda ya yi aiki kaza Allah zai bashi aljanna, wanda ya yi kaza Allah zai yafe mai zunubai ne, wanda ya yi kaza Allah zai mai kaza na sakamako. Wa nadhiran, da mai gargaɗi, wanda ya yi kaza Allah zai mai kaza, wanda yayi kaza Allah zai mai kaza. Allah ya tanadi wuta, ya tanadi aljanna. Haka ake wa'azi, sai kasance akwai at-targhib wa tarhib, a kwadaitar da mutane aljanna, a tsora su, a tsorata su ga wuta. Amma baya kasancewa kullum kwadaitar da su kawai ake yi, ana nuna musu aljanna kusa, aljanna kusa, aljanna kawai ce. Kuma baya yiwuwa a zan kullum kuma tsorata su ɗaya ake yi, ana nuna musu cewa musulunci wahala gare da sauransu. A'a, bashiran wa nadhiran, kana mai bushara, kana mai gargaɗi. Wannan abubuwa guda biyu su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan jama'a ba su san haka ba, ba su san ka zo ne a matsayin mai bishara ba da matsayin mai gargaɗi. Wasu na ganin ka zo ka karɓe musu mulkin su ne, wasu na ganin ka zo ne domin ka ci mutuncin gumakansu, wasu na ganin ka zo ne domin ka ce iyayensu suna wuta, wasu ne suna ganin walakinna aktharan nasi la ya'lamun, mafi yawan jama'a ba su san haka ba. Haka idan kana da gaskiya ba a fahimce ka ba, kakka damu. Ga Allah ya ce shi ya aiko annabi, yanzu Allah shi ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin jama'a, ya kasance mai bushara da aljanna, mai gargaɗi daga wuta. Amma sai Allah ya ce amma mafi yawan mutane ba su gane ba. Don shi shekaran jiya tafsiri da muka yi, wa qalilun min ibadiyash shakur, ko da yaushe ɗan kaɗan ne. Yanzu mutanen da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin mutane da aljannu, amma har yanzu babu rabin mutane da suka yarda da shi, suka yi imani da shi. Har yanzu babu 1/3 na mutanen duniya da suka yarda da shi. Har yanzu musulmi jayayya ake, a ce su biliyan 1 da miliyan 800 ne, su ce su sun kai biliyan 2. Wani lokaci ma musulmi su ce sun kai biliyan 2 da miliyan 200. Cikin mutum nawa? Cikin mutum biliyan 8. Don haka har yanzu ana magana 1/4 ne. Har yanzu ana magana kwata ɗin musulmin duniya ne suka yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Don shi mafi yawan jama'a ba su fahimta. Kuma in mafi yawan jama'a ba su fahimta ba, Allah ya yi alƙawalin la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kuma Annabi sai ya gaya mana ranar alkiyama za a ce ma Annabi Adamu, ba'athan nari min khalqika, ka fitar da mutane in wuta daga al'ummarka. Sai ya ce suwa zan fi suwa ya Allah? Sai Allah ya ce min kulli alfin tis'umi'a wa tis'a wa tis'ina, ga dukkanin mutum 1000 a fidda mutum 999. Kaga akwai yawa kenan. Sai Annabi sai ce lokacin jariri sai ya furfura, lokacin sai hankali ya tashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai hankali su ya tashi, sai ya ce ku kwantar da hankalinku, 999 daga Yajuju da Majuju ne, kashi ɗaya daga cikin ku. Sai suka yi kabbara suka ce Allahu Akbar. Sai Annabi sai ce ina fatan ku zan ku ne 1/3 na 'yan aljanna. Suka yi kabbara. Yace ina fatan ku zan rabin 'yan aljanna. Yace ku cikin al'umma wannan lokacin kamar fatar bakin sa ne da adda ɗigo-ɗigon fari, kamar a samu bakin sa sai kasance akwai ɗan gashi fari a jikin shi, ko kuma farin sa da ɗan gashi baki a jikin shi. Domin al'ummomin da suka yi kafirci suka wuce suna da yawa. Wasu al'ummomi annabi su ya zo mutum guda ya yarda da shi. Jiya yanzu Annabi sallallahu alaihi a wannan lokacin mutum biliyan kusan 2 sun yarda da shi. Lokacin shi kusan mutum 100,000 sun yarda da shi akan yawan mutanen duniya a wannan lokacin. Ai ta tahowa ana ta ƙarawa, ana ta ƙarawa, yanzu an samu kusan mutum biliyan 2. To amma akwai annabin shi da ya zo babu wanda ya imani da shi. Wa ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rajulu wa rajulani wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Annabi sai ce ni ga wani annabi mutum ɗaya yayi imani da shi, wani annabi mutum biyu, ni ga wani mutum ba wani annabi babu mutum ko ɗaya da yayi imani da shi. Don haka ba yawan jama'a ake kula da shi ba, ana kula da wayanda a gaskiya. Ya zo a cikin wani hadisi Annabi ya ce bu'ithtu ilal aswadi wal ahmar, an aiko ni zuwa ga baki da ja, watan kowane mutum na duniya an aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa gare shi. Sai ya ci gaba ta ce mi wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لن
Wa yaquluna mata
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Kamar yadda muku bayani, wannan sura tana koyar da ta tabbatar da tashin alkiyama. Don haka da an ɗaga sai a kawo maganar tashin alkiyama. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Hal adullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzziktum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid aftara ala Allahi kadhiban.
Wata ita surar ta zo ne tana koyar da mu irin muhawara da kafirai suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tashin alkiyama. Don haka aya ta gaba, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Suna cewa wai yaushe ne wannan alƙawari da kake muna, kana cewa za a yi tashi alƙiyama, wai yaushe za a yi wannan tashi alƙiyama inda gaske kakai, a yi shi mana a gaggauto da shi. Sai aka ce, Allah ya ce musu qul lakum mi'adu yawmin, kace kuna da alƙawarin wani yini, la tasta'khiruna anhu sa'atan wala tastaqdimun, ba za a jinkirta muku shi ba ko da sa'a ɗaya, kun ba za a gaggauto da shi ba. Wannan baki da kuke da magana da kuke yi ba za a isa a gaggauto shi ba. Allah ya san sadda za a tashin kiyaman nan, ya sa wannan ranar ko duk mutane sun yi imani ba zai sa a gaggauto da shi ba, ko mutane sun ce a gaggauto da shi sun kafirce ba zai sa a gaggauto da shi ba, ko kowa ya yi imani ba za a jinkirta shi ba, ko kowa ya ƙi imani ba za a jinkirta shi ba. Lakum mi'adu yawmin, kuna da alƙawalin wani yini, la tasta'khiruna anhu sa'atan, ba za a jinkirta shi ba ko da sa'a ɗaya ne, wala tastaqdimun, kuma ba za a gaggauto shi ba. Don shi haka mutuwa take ita ma, mutuwa da yake tace tashin kiyaman mutum ta wanda ya mutu, lokacin da zai mutuwa zai tabbatar da cewa Allah gaskiya ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, tashin alkiyama gaskiya ne. Duk abin da kake idan lokacin mutuwa ka zo sai ka mutu. Don shi mutuwa tana iya riskar wani a yana saɓon Allah, tana iya riskar wani gidan giya, tana iya riskar wani gidan rawa, tana iya riskar wani wajen kiɗe-kiɗe. Bai sa in kana sujuda lokacin ka yayi a ce a jinkirta ma, ko sujuda kake in lokacin ka yayi kuma in ta zo sai ka tafi. Watan la tasta'khiruna anhu sa'atan wala tastaqdimuna. Zaman ka na ƙwarai da zaman ka mugu da zaman ka kangararre da zaman ka mai ƙarfi ko rauna baya sa a ɗage. Abu ne wanda Allah ya riga ya sa mata lokaci, kuma in lokacin yayi babu shakka sai ta taho kuma sai an yi ta. Allah ya sa mu cikin waɗanda zai sa cikin inuwa ta wannan rana, ya sa mu cikin waɗanda zai wa sassaucin hisabi. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wannan sura kamar da muka faɗi suran Makka ce. Akwai wata kissa da Imam Al-Qurtubi ya kawo cewa mutanen Ahlul Kitabi, mutanen Madina suka zo suka gaya ma mutanen Makka su Abu Jahali cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin littafansu. Annabi na za a yi na ƙarshe an faɗi siffa ta cikin littafansu, su zo su siffanta musu su. In suka siffanta musu yadda yake sai su gaya musu in shi ne wanda a cikin littafin su, in ba shi ba ne. Don haka sai su Abu Jahali sai suka aka siffanta musu, suka siffanta shi da siffofi ne na yadda yake ga mutanen ga Ahlul Kitabi. Da suka siffanta suka ce lalle shi ne, lalle in dai waɗannan siffofin da kuka faɗi haka ne, to shi ne wanda aka yi alƙawali cikin littafanmu zai zo. Wa qala allazina kafaru, nan take sai su Abu Jahali suka ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani, mu dai ba za mu imani da wannan qur'anin da ya zo da shi ba, wala bil ladhi bayna yadayhi, ko kuma da aka aiko kafin shi. Haka littafan ku da aka faɗi su ba mu yadda da su ba. Yanzu wannan siffofi da aka faɗi cikin littafan ku su ma sun ja mu littafan ku su ma ba mu yadda da su ba, shikenan. Kaga iyaka kangarewa kenan. Ku zo mu diba muku yanzu inda sun diba suka ga ba siffar ba ne suka faɗa musu, mi za su yadda da su za su yi. Cewa za su ga ma'abuta littafi nan, ga yana an diba an ga babu, amma yanzu an diba an ga shi ne, sai suka ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi. Ai da wannan littafin da wanda aka sauka suwa kafin shi duk ɗaya ne, don haka mu duk ba mu yadda da su ba, mun buge ba mu yadda da su ba. Don haka kafirai suna da inadi, sun ɓace ne akan son rai. Duk gaskiya da ya kamata ta bayyana gare su ta bayyana gare su, amma suka yi taurin kai, suka kafe, suka ƙibiyar gaskiya. Don shi Allah a aya ta gaba Da cikin wannan aya zai siffanta su da wanda suka yi girman kai, don duk girman kai bai fi ba. Kun zo kun yi tambaya, an gaya muku da niyyar cewa an gaya muku abin da bai daidai da ranku ai karɓa za ku yi. Don shi na Aisha radiyallahu anha lokacin da aka yi mata ƙazafi a qissatul ifki, da Annabi sai ya ce ta gaya mai gaskiya mi ya auku. Ta ce in nice na yi kowa zai yarda, in nice ban yi ba kuma ba za a gaskata ni ba. Duk wanda ya ana tuhuma ta haka yake. Yanzu ana tuhuma wani yayi laifi, ya zo ce gaskiya na yi, sai a ce a'a ya ce yayi, ya faɗi gaskiya, wai an tabbatar da abin da ya faɗi gaskiya ne. Amma in ya ce wallahi bai ba, sai a ce to ya dai ce bai yi ba. Kaga ana buƙatar yanzu ya zama wanda ake tuhuma. Don shi Allah ya siffanta mushrikan Makka a can cikin ayar da cewa masu taurin kai ne. Wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani. Kafirai suka ce mu fa ba za mu imani da wannan Qur'ani ba, wala billadhi baina yadayhi, haka nan wanda ya zo kafin shi, wanda cikin shi aka faɗi siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffa wannan Qur'ani, shi ma ba mu yadda da shi ba. Sai Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da dai kaga lokacin da za a tara wa'annan azzalumman a tsaye da su gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, sashe suna gaya masu sashe magana, suna maida magana tsakanin wayanda suka yi girman kai su ne manya-manyan, da wanda suka yi rauni suka bi su ne ƙanana ƙananan. Don haka duk wanda ka bi ba Allah ba, ranar alkiyama akwai matsala. Ranar alkiyama da kai da shi za a yi kai kacce ni nice, za a yi baran-baran, za a baranta da juna, kuma za a yi la'anceceniya da juna gaban Allah. Sai Allah ya ce walau tara, da dai ka gani, mi zaka gani? Idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da kaga azzalumai lokacin da za a tattara su gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, sashin suna mai san masashe magana, suna gaya ma juna bakan magana. Yau wuri ɗaya suke taruwa su yi mitin su yaƙe ka, wuri ɗaya suke taruwa su ƙibi yi maka biyayya, wuri ɗaya suke taruwa suna ƙara ma juna sani akan yadda za a cin mutuncinka, akan yadda za a zage ka. To akwai ranar da wasu wasu za su ci mutuncin juna. Mi suke cewa? Yaqulu alladhina stud'ifu, wayanda aka raunata, wayanda suka bi domin talakawa ne, domin mabiya ne, domin ƙanana ne, sai su ce lillazina stakbaru, ga wayanda suka yi girman kai manya-manyan. Akwai mutum guda da in yan musulunta mutum 1000 za su musulunta bayanai. Ko yau a duniya akwai su. Akwai mutum guda da in ya fahimci addini mutane da yawa za su fahimta addini bayanai. Akwai mutum guda da in ya zo ya ɓace mutane da yawa za su ɓacewa bayanai. Akwai mutum guda da in aka tashi aure gidansu ya yi walima, da yawa talaka wanda ke ganin ne babba walima za su yi, in kuma ya kira 'yan kiɗe-kiɗe da raye-raye su ma haka za su yi. Don haka mutane suna bisa addinin shugabanninsu ne. Don haka shugabannin su ne alladhina stakbaru, wanda suka yi girman kai, su kuma mabiya waɗanda suka bi su ne alladhina stud'ifu, waɗanda aka raunatar. Amma wannan ba zai musu magani ba, duk wuta za su je. Don haka komi rauninka, in ka bi wani akan bata, in ka bi wani akan shirka da Allah, to wannan raunin naka ba zai hana a saka wuta ba. To yanzu ranar alkiyama ne Allah ya ce da kaga an tara su gaba ɗaya, da waɗanda suka yi girman kai da waɗanda suka yi rauni. Sai waɗanda suka yi rauni rarrauna cikin su aka raunatar suwa, waɗanda yake saboda suna masu rauni suka yi biyayya ga manyan, sai su ce ma manyan laula antum lakunna mu'minina, ba don ku ba da mun musulunta da mun zan mu'minai, ku kuka hana mu, ku ai shugabannin da ke tare mu, don kuna ba mu abinci ne, don kuna ba mu kaza ne. To amma ai inda su ma ba gaskiya suka faɗi ba, su Bilalu ai su ma ai masu rauni ne kuma suna da shugabannin, amma suka yi haƙuri aka azabtar da su. Su Ammar bin Yasir dukkaninsu, su Sumayya dukkaninsu masu rauni ne, amma rauninsu bai sa suka yi biyayya ma shugabanninsu akan bata ba. Da suka fahimci addini sai suka bi addini, da suka fahimci tauhidi sai suka bi tauhidi, da suka fahimci musulunci sai suka bi musulunci, suka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Gobe za mu tashi sauran ayoyin guda biyu, mu jiya su kuma masu ƙarfin cikinsu masu girman kai suka mai san musu raddi, mu ji su ma wani irin raddi suka mai san musu, sannan mu ji sakamakon su gaba ɗaya. Allah ya sa da masu ƙarfinmu da masu wani mu mu bi Allah, ka zan sanadiyya ta abi Allah, sanadiyya ta ashiriya. Game ni gaya muku akwai mutane da yawa yau da sun bar bid'a wajen aure, al'umma za su shirya su bar bid'a wajen aure. Da sun tashi yanzu miye illar lehe da ake yi? Ai babu illa mutum yawa mata ta kaya da yawa, amma illa shine kana kawo wanda bai da ƙarfi shi ma zuciya ta kare.
Sai ya kasance wance ta kasa yin aure, wani ya kasa yin aure don shi ma ya kasa akwati kaza. Me zai hana wa'annan akwatin ka aje su ka bari ta zo gida ka bata? Me zai hana wa'annan akwatin in za a kai su a kai su ɓoye babu wanda ya gani? Illa abin shine kasru qulubi du'afa, raunata zukatan masu rauni da ake yi, sai kasance an karya zukatansu. Don me? Domin idan babba ya fito da yin akwati 12, akwati 100, to shi ma talaka, ita ma kanwata ya zo ai mata akwati 4 rigima za a yi. Shi ma wata kawarta ya zo ai mata akwati 2 rigima za a yi. Su ma mutane unguwa abu zai zama abin kunya a ce an wa wancan akwati 2, ga kawarta shekara ɗaya suka taso, shekara ɗaya ka haife su, shekara ɗaya suka yi makaranta, amma ita an yi mata akwati kaza. Don shi ake ɓoye duk wani abu wanda yake babba ne, yana da kima. Yanzu babu wanda ya isa ya ce matarka in za ka yi mata aure in ka sai akwatin miliyan 1 ka bata a ce haramun ne. A'a, abinda illa ciki shine a kawo shi inda mutane zukatarsu za ta kace. Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, ko da yankin dutsen zinari ka bata kakku anshe shi in kuka rabu. To kaga ba laifi ba ne ka bata da yawa. Kuma abinda Allah yi a kira jama'a a nuna musu, ya kasance cewa abubuwan sun koma ana yi ne domin fariya, ana yi ne domin a tare. Don shi musulunci in zai haramta abu wanda yake abin baya da kyawu, sai ya haramta ma maza da mata. Shan giya haram ne ga maza ɗai har da mata ko? Shan giya haramun ne maza su yi, haramun ne mata su yi. Zina haramun ce ga maza ɗai, maza da mata. Ƙarya haramun ce ga maza ɗai da maza da mata. Giba haramun ce ga maza ɗai, ga maza da mata. Amma sa zinari fa haramun ne ga maza ɗai, halas ne ga mata. Wannan ya nuna malamai suka cewa zinari ba illa bace, ba mugun abu bace. Illa cikinta wanda zai iya kawa da ita ya fito da ita ga fili a gani, sai zukata talakawa sai ta karye, kaso qulubi du'afa. Don haka namiji an haranta mai ya sa agogon zinari, an haranta mai ya sa agogon zinari, an haranta mai ya sa zoben zinari, an haranta mai yayi kawa da zinari, domin shi in yayi zai fito da ita talaka ya gani yana jin yunwa bai ci abinci ba, zuciya ta kare. Amma mace sai aka ce an halatta mata ta sa, amma in ta sa hijabi ta ruhe, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kaga zinari ta sha wahala ai. Ba laifi ki sa zinari ta miliyan 100, amma ki kawo hijabi duk ki ruhe ta ka a gare ta. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw, sai wa'anda ya halatta su ga kawarta, wanda su ya sai mata zinari, ɗanta ne baban shi ya so zinari, mijinta ne shi ya so zinari, babanta ne daɗi zaji in ya gani. Don haka zinarin ba ita adda illa ba, abinda adda illa wanda zai sa ta ya hito gaban yana nuna ma kowa. Amma zina ce Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Don haka mata ma da ake zuwa wajen buki, ko da yake suna fidda abin da ya fi zinari ma, wuyan ma da suke fi suwa shi kanshi ai haramu ne, baya halatta, baya halatta a gani illa alwajha wal kaffaini. Don haka zinari baya halatta zinarin ki a ganta ga kawakin sa a wuyanki, ko kin sa a kafarki, ko kin sa a hannunki, duka kaffaini kawai, tafin hannu babu inda ake sa mai tafin. Don shi wasu malamai illa ma zahara minha ce yana halatta sa zoben zinari, shine ma zahara minha, amma baya halatta ki sanya sarƙar zinari a ganta ko ki sarƙa waye. Don haka baya halatta a karya zukatan na ƙasa, domin na ƙasa suna biyan na sama ne. Ko yayi masu kuɗi ka hitowa da yayi, da mai kuɗi ya hito da yayi, sai ga talaka shine tabi'u tabi'i da kenan ya biyo wu ya shiga kawai, ta yi ta yi kawai. Shi ko mai kuɗi ya hito da shi, shi kawai ɗibga ɗibga huna ne kawai biya ta yake ai ta tafiya. Don shi ko da yaushe ake kiran manya masu kuɗi elite su gyara, in suka gyaru to su kuma na ƙasan su za su gyaru. Allah ya sa mu fahimta, Allah ya gyara muna manyan mu da shugabannin mu, ya gyara mu gaba ɗaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatan mu, ya shafe littafan mu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa. Akwai tambayoyi? Bismillah.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam alheri ya ba mu ikon aikata abin da muka ji. Mai tambaya ta farko yana tambaya akan menene hukuncin iqama a cikin sallar farilla. Sannan ko dole ne mace ita ma sai ta yi iqama a sallar farilla?
Iqama sunna ce mai ƙarfi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ana mai iqama, Bilal yana mai iqama in ya kiran sallah, sannan yayi umarni ayi iqama, ya ce ma bainal adhanaini sala, tsakanin iqama da kiran sallah akwai sallah. Sannan ya faɗi yadda ake umiral Bilal an yushaffa al-adhan wa yutira al-iqamata illa al-iqama. Abu ne wanda ya zo cikin hadisai da yawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi mai iqama kuma ya umarci ayi iqama. Don haka sunna ce mai ƙarfi wadda in an batta sallah ba ta ɓaci, amma dai an bar sunna ba kyauta ba. Malamai suna cewa mace ba sai ta yi iqama ba, haka wanda ke sallah shi kadai ba sai ya yi iqama ba, amma shi ma in yayi babu matsala, ita ma in ta yi babu matsala. Sai dai da yawa cikin malamai suna ganin an ɗauke ma wanda zai sallah shi ɗaya da mace iqama, wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya ta biyu na tambaya akan hukuncin zaman istiraha a cikin sallah. Sannan shin ko dole ne mamu ya yi koyi da liman wajen zaman istiraha?
Jalsatul istiraha sunna ce. Mai jalsatul istiraha shine idan liman ya dago daga raka'a ta ɗaya ko raka'a ta uku ya zamna kafin ya tashi. Ya zo daga hadisin Malik bin al-Huwairith da wasu hadisai da ba shi ba da yawa sun tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan zama. Zaka yin wannan zaman cikin malamai magabata daga wanda ya gan shi makaruhi sai wanda ya gan shi halas sai wanda ya gan shi sunna. Babu wanda ya ce wajibi ne na farko, kuma babu wanda ya ce haramun ne. Wannan guda biyu ba a samu cikin malamai wanda ya ce haka ba. Babu wanda ya ce in ka yi shi in baka yi shi ba babu sallaka, babu wanda ya ce in ka yi shi babu sallaka. Wannan abu ya kamata mu fahimta. Don haka tsakiya tsakiya malamai suke, daga masu tabbatar da zama ne sunna sai waɗanda ba su fahimci hadisan shi ba ko ba su iske shi ba suka ga cikin suka musu wasu fassara suka ce annabi ya yi shi ne lokacin da yake tsoho. To amma kuma lokacin da Malik bin al-Huwairith ya rawaito wannan yaron ɗan shekara 10 kaza, kuma shi yayi sallah ya ji sun istiraha ya gwadi yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallah. Don haka sunna ce mai ƙarfi, sunna ce wadda ya kamata a ce kana yin ta ko da ba ko da yaushe ba, ya kasance kana yin ta kuma baka kyamar waɗanda suke yin ta. Amma wanda ya sallah bai yi sun istiraha ba, akwai sallah tai babu cikin magabata wanda ya ce yayi makaruhi ko yayi haramun ko babu sallah tai. Wanda ya sallah ya yi sun istiraha shi ma yayi daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi sai daidai da hadisin da aka ruwaito akan ta, wallahu ta'ala a'lam. Yace in liman bai yi ba, in liman bai yi ba malamai suna da saɓani. Akwai masu ganin cewa akwai malaman da kamar Sheikh Nasiruddin Albani da Ibn Taymiyyah duk suna ganin cewa ya kamata a yi ma liman biyayya akan irin ta. In liman yayi a yi, in liman bai yi ba kada a yi. Akwai malaman da ke ganin cewa kuma wannan kauli yana da ƙarfi cewa irin waɗannan abubuwan kana iya saba ma liman akan su. Liman ana yi mai biyayya ne a cikin sallah, ana bi ne ga abin da an wajibi ɗai. Duk abin da ba wajibi ba to ba dole sai an yi mai ba. Me dalilin su? Dalilin su shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sayyidina Abu Hurairah ya ce ya Rasulullah, ara'aita sukutaka baina takbiri wal qira'ati ma taqulu? Qala aqulu Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, ina ganin kana yin shi in kai kabbara kafin ka fara karatu, mina ne kake cewa? Du'aul istifta kenan. Sai annabi ya koya ma Abu Hurairah ga abin da yake cewa. Sai suka ce inda dole ne sai mamu ya ce in liman ya ce, saboda ita wannan addu'a ba dole bace, noshi annabi yayi ta cewa bai koya musu ba, sai da suka tambayi sannan ya koya musu. Kaga duk abin da ba wajibi ba kenan ba dole ba ne. Hujjar su ta biyu shi ma hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, annabi sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sa liman domin ayi koyi da shi. Sai ya ce fa idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku ce Allahu akbar, kuma kabbara harama. Fa idza qara'a fa ansitu, in yayi karatu ku yi shiru. Fa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i ku yi ruku'i. Fa idza rafa'a farfa'u. Fa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu. Wannan wajibai ne. Annabi sassan sai ya ta faɗin abin da an wajibai ɗai, bai faɗi abin da ba wajibi ba. Don shi in kuka yi ruku'i, liman yana iya cewa subuhu quddusun rabbul mala'ikati war ruh, kai kuma ka ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Kowa ya tashi domin ba wajibi bace, don haka ba dole sai kayi irin wanda yayi ba. Ya zo tahiya yana iya karanta, dole sai ka karanta tahiya, ya karanta tahiya, amma ba dole ba ne sai ka karanta irin wanda ya karanta. Don haka kauli mafi inganci, kana iya yin jalsatul istiraha ko liman bai yi ba, kana iya kin yi ko yayi, sai dai abin da yafi bila shak shine mutaba'a da liman, domin cikakken biyayya tafi, amma ba wajibi bace ga abin da ba wajibi a sallah ba.
Fi asahi qawlai ulama, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya da imani. A? Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Yawwa. Yake shi ne mahaifinsa take da rashin lafiya ta ƙwaƙwalwa, har ma abin ya fisge ta ta ci abinci a cikin da rana a cikin watan Ramadan. To malam, ya kafara ta za ta kasance?
Babu kafara gare ta. Idan tana da rashin lafiya ƙwaƙwalwa, ba ta da hankali kenan, taɓuwar hankali, sai ya motso mata ci abinci cikin Ramadana, ba za ta yi kafara ba. Amma kauli mafi inganci, in yana zo mata ne lokaci zuwa lokaci, in bayan azumi za ta ranka, ya zama rashin lafiya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Don haka babu kafara akan ta, wallahu a'lam.
Wannan ya ce da Allah yana neman shawara akan mai gidansa. Mai gidansa yana yawan aika masa kuɗi ya tura, yana tura masa kuɗi ta hanyar banki akan wasu lalurori, kuma yana yawan ganin laifinsa da rashin yadda da shi, amma kuma yana ganin yana ba mutane da yawa kuɗi, shi yana ƙyale shi. Har abokai sun fara ba shi shawara cewa in ya tura masa kuɗi, ya ce tura ma mutane, ya ɗan rage wani abu. Shi da ake Allah yana neman a ba shi shawara, abin ya fara damunsa.
Shawarar da nika ba, kakkai haka. In ya baka ya ake kakka laƙe, kakka zan ka canye naka, ka canye na sabtu. In an baka daka, in an baka na mutane ka kai musu. Sannan wannan abin shi zai sa ya ƙi yarda da kai nan gaba, ya ƙara ƙin yarda da kai. Ka haifar da dalilin da zai sa ya ƙi yarda da kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutane da yawa suna tunanin wasu ba su yarda da su ba, suna tunanin wasu ba su yarda da su ba, kuma ba haka ba ne. Mutane da yawa suna zargin wasu ba su yarda da su ba, ba haka ba ne. Ban taɓa manta wata huɗuba da na saurara ga wani liman a UK da huɗubar Juma'a, ya ce bincike, yanzu bincike na zamani ya nuna da yawa cikin mutane da ke suicide, su kashe kansu. Kusan Turai akwai mutane da yawa ke cikin suicide. Wai suna ganin wane yana jin haushin su, wane na kulla musu sharri, sai su suicide, sai su kashe kansu. Sai bincike ya nuna wane nan bai ma san su ba gaba ɗaya. Ko incident sai kawai take haɗa su su wuce, sai su ga kamar suna wucewa kullum, shi yana tunanin wani abu ko yana kallon wani abu, sai su aza cewa yana biyar su da sharri ne ko yana babu. Da yawa mutane ana musu mummunar fahimta. Kakka yi saurin cewa mai gidanka yadda abbe da kai ba. Wani ba yadda abbe da kai ba, jarabawa ce yake maka domin yadda da kai. Akwai mutane da yawa da a haka nan. Akwai mutumin da zai ta jaraba ka, zai ta yi maka jarabawa, zai ta biyar ka, yana maka biyar ƙididdigi har ya fahimci ka kana da gaskiya. Daga nan kuma yadda da gaskiya ka shikenan, ya yadda da gaskiya ka ko yaushe. Don haka ko mai gidan ka kai saurin ganin laifi ne, ka yi haƙuri. Shi fa haƙuri fa daɗi gare kuma wuya gare. Don ka yi haƙuri a ta tafiya shekara da shekaru har Allah ya maka naka buɗi, ko kuma ku samu fahimtar juna da mai gidanka. Wallahu ta'ala.
Akwai Malam Hassan, shugaban kwamitin tafsiri, yana neman addu'a ga ƙaunar mahaifiyarsa da karan kansa akan wasu bukatoci.
Eh, muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya bata lafiya. Mun san Malam Hassan da ƙoƙarin da yake muna, kanwar mahaifiyarsa ta samu karaya a kafa kafin azumi, kuma yanzu an ce sai an koma kamar ɗaurin da aka yi bai yi ba da sauransu. Muna roƙo Allah ya bata lafiya da sauran marasa lafiyar musulmi, Allah ya ba su lafiya. Duk abin da ba mu iya iyawa Allah ya yi muna, amanonin da aka ba mu Allah ya ba mu iko riƙa su. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gobe insha Allah da wuri za mu yi tafsiri insha Allah. Gobe ita gobe kamar jiya ce insha Allah.
Ai malam muna masha kullum ya zama da wuri.
To kullum